Allah ya sani tun da muka hau shekara 2 kenan da wani abu, mai girma gwamna ya kawo ƙarshen tsaro. Yanzu wasu shirye-shirye ne na daban da ake yi da sa siyasa cikin sha'anin.
'Yan bindiga suka taɓa su, ku gwamnatin ku ta gaza yi musu komai, kai kuma kana cewa gwamnan ku na Katsina ya gama magana matsalar tsaro ba komai misali. Za ku dawo da magana Katsina ba korafi a kaikaice?
Ba shi ba ne ba, ai gaban irin kaji Zaharaddini, kaga yadda aka zo aka samu NC Watch, waɗanda mai girma, tunda mai girma gwamna ya ƙirƙiro su, barayin nan ba su iya baro dajin su hakwalta su shigo garuruwa. Ba magana kima al'umma wace ba, su waɗannan al'umma waɗanda aka kashe, Allah ji kansu da rahama, magana ce ta mutanen da ke cikinsu nake ma magana. Cewa mutanen da ke cikinsu suke zuwa suna gaya ma barayi ga lokacin, saboda wannan garin ai mai girma gwamna ma kun yi magana da shi. Gari ne wanda mutanen suka tashi tsaye, bakin daji yake, mutane ke kare kansu da kansu. Suke watsa barayin, amma barayin suka samu lokaci suka gayyato mutane. In babu informa, za a san lokacin sallah ya mutane na cikin masallaci su je su kashe su.
Yanzu idan aka tafi zaɓe a wannan yanayin, ana samun hari irin na garin Mantau a jefi jefi can wurin haka. Ya kuke ganin komawar shi gwamna Dikko Raɗa da kuma shugaba Tinubu?
Allah da za ka zo kai mun barka da ikon Allah, za ka mai girma Alhaji Ahmad Bola Tinubu murna ya lashe zaɓen 2027, za ka yi Malam Dikko Umar Raɗa PhD murna ta ya lashe zaɓen shekara ta 2027.
'Yan Najeriya ba sa ce kamar kun gaza musu ba, ya kamata a ce kun haƙura ma da tunanin neman wani wa'adi haka, ku mai da hankali kan wannan wa'adin da aka baku ku ida haka, ku ce kawai kun haƙura ba sai kun sake neman tazarci ba misali.
Ai inda ba mu ba ne ba da an san abun ma bai da an cinye ma Najeriya, da ba mu ba ne.
A baya bayan nan mun ga yadda aka ruwaito cewa akwai 'yan majalisa daban-daban da ake zargin suna ɗumama kujera, babu ƙudiri, babu sauransu da sauransu. Kamar kai zuwa yanzu me kai wa mutanen ƙaramar hukumar da kake wakilta?
Na kawo musu ƙuduri gagarumi. Akwai lokacin da hukumar kassan ta matsa musu, tana tare su daga bakin rawun ɗin Shinkahi, ba za su isa daga in ka zo bakin Shinkahi kamar kana cikin Nijar, sai ka auna masara, ka auna haci, sannan ka wuce ka je kai ta ka dan kama. Na shiga majalisar dokokin jihar Katsina na rubuta ƙuduri na cewa ban yadda ba kaita ɗanka ba dan kama ba Nijar ba ne ba, Najeriya ne, dole a kauce a koma bakin boda a bar jama'an musulun wucewa da abinci suna zuwa. In sun je in za a hidda a Nijar sai a kama, amma ban yadda ba a haɗa ɗan Najeriya a kai mai abinci ya koma kamar Nijar. Wannan na samu ƙuduri na fasin an rubuta an kai ma lokacin kwamitin zartarwa ya kai a hukumar kastan, an janye kastan daga jami'an tsaro daga kwanan Shinkahi sun koma bakin boda sun tare.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau mun samu bakuncin ɗan majalisa da ke wakiltar Kaita a majalisar dokokin jihar Katsina, wato Honorable Sirajo Abdu Kwaskwaro. Honorable Sirajo Kwaskwaro ɗan jam'iyyar APC ce mai mulkin jihar ta Katsina. Kuma a wannan tattaunawa za mu taɓa batutuwan siyasa da harkoki na tsaro da ma yadda yake ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansa a matsayinsa na ɗan majalisa. Kwaskwaro, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da Haji Zaharaddini.
To mu je kai tsaye ga maganar tsaro wadda a yanzu ita ce ke damun jihar Katsina. Ya ka kalli batutuwan rashin tsaro da suke faruwa a jihar Katsina a baya-bayan nan?
Maganar tsaro, Haji Zaharaddini, alhamdulillahi, Allah ya sani tun da muka hau shekara 2 kenan da wani abu, mai girma gwamna ya kawo ƙarshen tsaro. Yanzu wasu shirye-shirye ne na daban da ake yi da sa siyasa cikin sha'anin.
A kamar kana cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya kawo matsalar tsaro, ƙarshen matsalar tsaro, babu matsalar tsaro, siyasa ce ake, kamar zargin da kake kenan?
Malam Dikko Umar Radda tun da muka hau ya kai mu ƙudurin shi na cewa mu ƙirƙiro mashi kwamiti na Sea-Watch a majalisar dokokin jihar Katsina. Muka ƙirƙiro mashi, mun tabbatar da tsaro ya inganta tun da ya haɗa faretin ɗin 'yan Sea-Watch mutanen shi. To abin da ya shiga ciki, an ƙirƙiro siyasa cikin lamarin. Saboda ko wannan mutanen da aka kashe na Mantau, kai da kanka ka ga abin da ke faruwa. Abu ne wanda aka yi jama'a suke jaza abin. Ka tabbata ya za a ɗan bandits ya san mutane sun shiga sallah ko kuma lokacin sallah suna masallaci?
Kaga mutanen da ke cikin garin, a ciki akwai informer waɗanda suka kira mutanen suka ba su time ɗin, saboda sun zo garin sun kashe mutane, su ma da sun ƙwace musu mashina. Kai ka san akwai informer cikin jama'a. Kuma mutane suna ƙirƙiro wannan rashin tsaron ne saboda siyasa. Ya za a ga ka samu Malam Dikko Umar Radda?
Amma misali Kwaskwaro, abin tambaya a nan shine kamar wani zai gani cewa kamar ba kana ƙoƙarin ka taɓa muhibba ta mutanen nan ba, misali da aka yan bindiga suka taɓa su, ku gwamnatin ku ba ta gaza yi musu komai, kai kuma kana cewa gwamnan ku na Katsina ya gama magana matsalar tsaro ba komai, misali za ku dawo da magana Katsina ba korafi a kaikaice.
Ba shi ba ne ba, ai gaban irin kaji Zaharaddini, kaga yadda aka zo aka samu NC Watch waɗanda mai girma, tunda mai girma gwamna ya ƙirƙiro su, barayin nan ba su iya baro dajin su kwalta su shigo garuruwa. Ba magana kima al'umma wace ba, su waɗannan al'umma waɗanda aka kashe, Allah ji kansu da rahama, magana ce ta mutanen da ke cikinsu nake ma magana. Cewa mutanen da ke cikinsu suke zuwa suna gaya ma barayi ga lokacin, saboda wannan garin ai mai girma gwamna ma kun yi magana da shi. Gari ne wanda mutanen suka tashi tsaye, bakin daji yake, mutane ke kare kansu da kansu. Suke watsa barayin, amma barayin suka samu lokaci suka gayyato mutane. In babu informa, za a san lokacin sallah ya mutane na cikin masallaci su je su kashe su? Kaga akwai matsalar mutanen mu cikin tsaron.
To amma misali kamar matsalar mutanen da suke kwarmata bayanai ga 'yan bindiga su kaɗai sun isa su zama cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, kawai waɗannan su ne kaɗai misali matsalar?
To a duk ƙoƙarin gwamnati ana maida shi ba. Akwai lokacin da aka kama wasu suna bakin hilin jirgin sama. Idan jirgi zai tashi wanda zai je yaƙin barayin, za su buga su gaya ma barayin su kauce. In ka radi za ka je ka kashe mutane, suka kauce suka shige duci. Ya za ka iya gane wanda ya gaya musu ko kuma suka je suka kashe su? Ai abin ya danganci matsalar ta danganci 'yan informa ɗin nan.
Amma kai ɗan majalisa ne. To Kwaskwaro, kai ɗan majalisa ne a yanzu haka a jihar Katsina, kuma aikin da ke kan gwamnati, babban aikinta shine tsare rayukan jama'a. Idan kun gaza tsare rayukan jama'a kenan, kamar ya kuke son al'ummar jihar Katsina su kalle ku?
A maganar tsarraken jama'a muna yi cincin ƙarfinmu. Mai girma gwamna da muka je ya rubuto takarda, mun bashi izini, ya so makamai, ya so motocin silke, ya so bindigogi. Su waɗannan ɓarayin yadda suke hajji Zaharaddini, mutane ne waɗanda suka tara miyagun makamai. Miyagun makamai gare su, makaman sun yi ƙarfi, sun yi ƙarfin makaman da ke hannun mutanen da mai girma gwamna ya ƙirƙiro. Sannan ko da soja ka tado shi daga ya zo shigan ma daji, kamin ya shigo dajin sai ya yi shakku, saboda akwai ambush, suna kwanciya su laɓe, sojojin su shigo su kashe su. Kaga darar da an kira soja ba zai iya kai wannan gudunmuwa ba. To mai girma gwamna ya yi dubara wurin tsaro, ya ƙirƙiro 'yan Sea Watch, mutanen da ke Sea Watch, mutanen da ke cikin garin, ba waɗanda za a ba labari ba, waɗanda suka san lungun da kwararo. Amma kuma gwamnatin tarayya ta hana mai girma gwamna ya ba su manya-manyan makamai. AK ke gare su waɗancan, wannan kuma ba AK ba ce bindigar su. Ƙarshe bindigar su sai ta je kusa da mutum ta halbe shi. Mai AK kuma yana kwance sama ga kilomita 10 yana iya halbin ta.
To amma misali idan shi gwamna ya yi wannan ƙoƙarin, ku 'yan majalisar jihar Katsina me ya hana ku tafi Abuja ku je ku gabatar da majalisar ƙasa cewa kuna da buƙatar waɗannan 'yan Sea-Watch ɗin haka jami'an ku na Katsina a yi doka da za a ba su makami wanda zai tunkari waɗannan 'yan ta'adda?
Yanzu muna nan muna shirye-shiryen cewa za mu haɗu da mu da reps ɗan majalisar tarayya da santocinmu da mai girma gwamna, za mu tunkari hadin mai girma shugaban ƙasa. Daga nan a shirya a zo a yadda a ba mu doka wadda za mu ba jama'an nan makamai, ko kuma a kawo barikin sojoji a bakin yankunan nan na dazuzzuka irin su Faskari da Malumfashi da Huntuwa.
Amma abin da mutane suke cewa shine idan suka ji kuna irin wannan ƙoƙarin da kuke cewa za ku yi kaza ko kuma kun yi kaza a gwamnatance, sai mutane su ce kamar kun fiye maganar ku ta fi yawa akan aikin. Yanzu misali kamar aka dubi irin kuɗaɗen da aka zuba a ɓangaren tsaro ɗin nan da kuma yadda ake samun irin harin nan na garin Mantau jefi jefi haka, kamar ya kake ganin zuba jarin da gwamnatin Katsina ta yi akan harkar tsaron nan?
Ai an gaya maka harin da aka yi na Mantau. Hari ne na Salwa, kuma kafin mutanen nan su kai hari an samu labari. Sannan mutanen nan da aka samu labari, mai girma gwamna ya hita ya gaya ma jami'an tsaro, ya sai motocin sulke, ya ba da makamai. Ai ba mai girma gwamna zai shiga da kanshi bai je ya tunkari waɗannan mutane. Ba shi zai je ya tunkare su ba, ko kuma 'yan majalisun dokoki su ɗauka su je su tunkare su. Doka ce ake wadda wani zai je ya shiga. Sannan kuma wurin shi yaƙi yana da filanin, Zaharaddini yana da filan shi yaƙi. Ba da ba da an ce kaza za ka faɗa. Da ka faɗa kaga soja nawa ya hallaka, ɗan Sea-Watch nawa ya hallaka, 'yan sanda nawa suka hallaka a jihar Katsina.
To amma abin tambaya a nan shine, kamar idan aka kalli da abubuwan nan, ana yin asara ɓangaren jami'an tsaro, mutanen gari su ma ana asara, kuma gwamnan jihar Katsina ya ce shi ba zai sulhu ba sai idan har ɗan bindiga ne ya zo ya same sai ce zai sulhu. Kamar ku a majalisa wace shawara kuke bashi?
To har Zaharaddini, ka taɓa yin sulhu da mutum makami na hannun shi? Ai sulhu, mu shawarar da muka ba da kan sulhu, kowa ya ɗauko makaman shi ya kawo. Yanzu ba ga ba Jibiya, Kuri, Ɗan Musa, Safana duk sun yi sulhu da su, amma makaman su na hannunsu. Da lokacin da babu NC Watch, 'yan bandits ɗin nan suna ƙetarawa daga ƙaramar hukumar Jibiya su shiga Kaita su ɗauko mutane su zo, waccan gwamnatin ta baya. Amma yanzu wannan abin ya zama tarihi. Ya zama tarihi, ba za su iya ƙetarawa ba su je. To yanzu sun ce sun yi wannan sulhun da jama'a. Kaga kamar sun sake wani salo. Tunda ko kwanan nan sun shigo jihar Katsina, sun cikin garin Katsina sun ɗauki wani mutum. Kaga salo suka canza kenan. Kaga in za a yi sulhu, a zanna a yi sulhu. Wannan sulhu ne ake tsakanin mutane, ƙananan hukumomi da waɗannan ɓarayi. Amma sulhu da gwamnati, kamata ya su ɗauko makamansu inda gaske suke. Mai girma gwamna bai ce ba ya ƙi sulhu. Bai ƙi sulhu ba. Shi cewa duk wanda ya yarda ya aje makamin shi, ya kama makamin shi, ya zo zanna cikin gari, a mai wuri, ba za a kashe shi ba, ba za a buge shi ba, ba za a zage shi ba. Amma ka taɓa sulhu da mutum makamin shi na hannu? Ko an taɓa haɗa hukuma da civilian?
To Kwaskwaro, jam'iyyar ku ta
Jira ka ji Zaharaddini, an taɓa haɗa hukuma da civilian? Civilian na riƙe da makami, hukuma na riƙe da makami. Ai ba a sarki biyu a zaure da go.
Yanzu idan aka tafi zaɓe a wannan yanayin, ana samun hari irin na garin Mantau a jefi jefi can wurin haka. Ya kuke ganin komawar shi gwamna Dikko Raɗɗa da kuma shugaba Tinubu?
Wannan hari da ake samun, Haji Zaharaddini, an gaya maka ramuwar gayya ce suka kawo. Ramuwar gayya ce suka kawo ma mutanen.
To amma ai mutanen gari suka samu waɗanda su ba 'yan siyasa ba, ba su da katin jam'iyya watakila na APC ko ADC ko PDP.
Kuma
Mutanen gari ne da su kawai suna son ku kare su, amma kuma gashi kuma ba a kare su ba ma, har ma wasu daga cikin su sun rasa rayukansu. Shine nake cewa 'yan uwan waɗanda aka kashe, kamar misali ya za a in aka tafi zaɓen 2027, ya za ku yi ku samo ƙuri'unsu ku lalashe su zaɓe ku idan har an yi musu wannan misali?
To ai yanzu ga mataki na, ai Zaharaddini, ga mataki na an ɗauka na kare su. Ga mataki Ai da abin da kake domin Allah, domin Annabi, Allah ke tsaya ma, Allah ke tsare ka. Mu tare muke da Allah.
Kana ganin misali shugaba Tinubu zai ci jihar Katsina da ma shi gwamna Dikko Raɗɗa a wannan yanayi na rashin tsaro da ake gani a wasu wurare a Katsina?
Insha Allahu, yanzu lokaci ne na siyasa ya kama, ba yaudara ba ce ake yi, ba zalunci ba ne ake yi. Waɗannan 'yan ta'adda ke kawo hare-hare suna canza loga ta hare-haren su ba kamar da ba, kuma ita kanta gwamnatin yanzu ta canza logarta. Akwai shirye-shirye ta wanda na sirri. Da shigowar mai girma gwamnati daga ƙasar waje, ya fara gana da 'yan majalisar tarayya, ya fara gana da 'yan majalisun jihohi. Daga mu sai shi, sai Allah, mu muka san abin da muka shirya akan tsaro.
To amma abin da nake tambaya shine, yanzu wannan abubuwan da suke faruwa, za ku iya lashe zaɓen 2027 da rashin tsaron nan misali?
Insha Allahu tsaro zai zo ƙarshe insha Allahu. Lashe zaɓe kuma in Allah ya da za ka zo kai mun barka da ikon Allah, za ka mai girma Alhaji Ahmad Bola Tinubu murna ya lashe zaɓen 2027. Za ka yi Malam Dikko Umar Radda PhD murna ta zaɓe ya lashe zaɓen shekara ta 2027. Za ka yi Honorable Siraj Abdullahi Kwaskwaro na Buhari murna ya lashe zaɓen shekara ta 2027 da ikon Allah.
To amma ku yanzu misali da kai ɗan majalisa na jiha da gwamnan jihar Katsina da shugaba Bola Ahmad Tinubu, 'Yan Najeriya ba sa ce kamar kun gaza musu ba, ya kamata a ce kun haƙura ma da tunanin neman wani wa'adi haka, ku mai da hankali kan wannan wa'adin da aka baku ku ida haka, ku ce kawai kun haƙura ba sai kun sake neman tazarci ba misali.
Ai inda ba mu ba ne ba da yanzu abun ma bai da an cinye ma Najeriya, da ba mu ba ne. Da yanzu an gama da Najeriya. Da ba mu ba ne da an gama da Najeriya.
Me kake nufi?
Ai da ba mu ba ne ke mulkin. Ai an yi mulkin baya lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya zo yake mulki, lokacin da Goodluck Ebele Jonathan yake mulki. Buhari ya ɗauki alƙawarin zai kai ƙarshen Boko Haram. Lokacin Boko Haram ta shigo Kano, ana shiga masallatai ana kashewa. Boko Haram ta shigo Katsina, ba inda yake bata shiga ba a Najeriya. Da ya mai da bataliyar sojoji a hedikwatar Maiduguri, ya ga ƙarshen ta.
To yanzu kenan misali kai kana da ƙwarin gwiwa na cewa zaɓen 2027 in dai aka tafi a haka yayin da kuke cewa za ku inganta tsaro, za ku inganta tsaro kuma za ku lashe shi a cikin sauƙi.
Insha Allahu za mu yi tsaro a Zaharaddini, yadda suka canza za mu canza salo. Za mu zanna, mai girma gwamna ya umarce mu, ya umarci al'ummar jihar Katsina su zo a zanna a ba da shawarar yadda za a yi tsaron nan. Duk wanda ke da irin dubara shi ya kawo. Sannan kuma za mu je wurin shugaban ƙasa, ai ƙarshen ta shugaban ƙasa ne. Matsalar inda take tana a federal, waɗanda ke zuwa suna gaya ma shugaban ƙasa magana ƙarya suke gaya mai. Za su je su zanna an ya gan su ce lahiya lau, ko ba lahiya ba. Shi kuma shugaban ƙasa akwai lokacin da aka kawo hari a Barkiya a cikin gundumar Kurhi. Mai girma gwamna ya gaya mai, nan take aka ɗauki sojoji aka je aka zanna aka yi operation, aka kashe ɓarayin, aka anso mutanen da suka ɗauka.
To amma Kwaskwaro, kamar kai a matsayinka na ɗan majalisa, kwanaki mun ga wani ɗan majalisa a cikin majalisar dokokin jihar Katsina ya tashi yana hawaye riris, yana nuna yadda rashin tsaron nan yake halaka masa mutanen yankinsa. Wataƙila wani zai ce ko dan kai saboda ƙaramar hukumar ka ta kai ta babu irin waɗannan rashin tsaron shi yasa kai ba ma ka san abubuwan ba, kake magana akan harkokin siyasa kawai duk kwaraɗe ya koma da Bola Tinubu.
Ya za ka ce ba harkar rashin tsaro waje na? Ko kwanan nan an ɗauki shanuwa 100 babu 10 a ƙaramar hukumar Kaita. Sun je kiwo cikin dajin Jibiya an kwashe su. Allah ya kiyaye mutanen suka gudu ba a kashe ba. Waccan gwamnatin ta baya an ɗauko mutane, na san yadda matsala tsaron take, na san tashin hankalinta.
To amma kana ganin mutanen ƙaramar hukumar kan misali za su ji daɗin irin wannan furucin naka na cewa matsalar tsaro ta kau a Katsina misali, kana ganin idan suka ji wannan ba za su nuna fushinsu ba misali?
Ai ban ce ma ba ta kau, na ce ma za a sake sabon salo a kauda ta. Nan da 'yan kwanakai da 'yan watanni kaɗan za ka ga tsaro ya zama tarihi da ikon Allah.
To tunda mun zo ga mutanenka na ƙaramar hukumar Kaita, mu je ga irin abubuwan ma da kake musu a matsayinka na ɗan majalisa. A baya bayan nan mun ga yadda aka ruwaito cewa akwai 'yan majalisa daban-daban da ake zargin suna ɗumama kujera, babu ƙudiri, babu sauransu da sauransu. Kamar kai zuwa yanzu me kai wa mutanen ƙaramar hukumar da kake wakilta?
To ni a abin da ne ma al'ummar ƙaramar hukumar Kaita sai dai in ce alhamdulillahi, na gode ma Allah. Na kawo musu ƙudurce-ƙudurce saboda shi dokar ɗan majalisa yana amfani da ra'ayin al'umma ne ba ra'ayin shi ba. Dukkan abin da al'umma ta take so na san da ikon Allah cikin kishi 100 na musu kishi 90 a Zaharaddini.
To kamar da me da me kai musu, Honorable Kwaskwaro?
Na ɗaya na kawo musu ƙuduri gagarumi. Akwai lokacin da hukumar kassan ta matsa musu tana tare su daga bakin rawun ɗin Shinkahi, ba za su isa daga in ka zo bakin Shinkahi kamar kana cikin Nijar, sai ka auna masara ka auna haci sannan ka wuce ka je kai ta ka dan kama. Na shiga majalisar dokokin jihar Katsina na rubuta ƙuduri na cewa ban yadda ba Kaita ɗanka ba dan kama ba Nijar ba ne ba, Najeriya ne, dole a kauce a koma bakin boda a bar jama'an musu rinka wucewa da abinci suna zuwa. In sun je in za a hidda a Nijar sai a kama, amma ban yadda ba a haɗa ɗan Najeriya a kai mai abinci ya koma kamar Nijar. Wannan na samu ƙuduri na fasin an rubuta an kai ma lokacin kwamitin zartarwa ya kai a hukumar kastan, an janye kastan daga jami'an tsaro daga kwanan Shinkahi sun koma bakin boda sun tare. Sannan na kai ƙudurce-ƙudurce da yawa, akwai hanyoyin ruwa, akwai kwalta, akwai hanyoyi daban-daban, akwai makarantu waɗanda nake kai ƙudurce-ƙudurcen su duka, kuma duk inda na kai ƙuduri na zan samu ya fasin ko mai girma gwamna ya sa a je a yi mani.
Ana zargin ka, Honorable Siraj Abdu Kwaskwaro, ana zargin ka da cewa idan za ka baiwa matasa tallafin mota ɗin nan, suna baka kamar wani tukuici na ₦500,000 in za ka ba da mota, in kuma za ka ba da kyautar babur, za su kuma baka ₦300,000 a matsayin tukuici, kamar wani abu mai kama da cin hanci. Wasu suna cewa wannan wakilci ne misali.
To Hajji Zaharaddin, Hajji Zaharaddin, ai wannan ba cin hanci ba ne ba. Yanzu kai Hajji Zaharaddin kana nan Jamus, sai in ce ka aiko miliyan, zan baka motar miliyan 6. Na taimake ka ko ban taimake ka ba? To motocin da nake ɗauka ina ba da, in ce mutum to idan na sai ba mota ta 4 miliyan, ba zan baka mota ba sai ka ba da 500,000. Idan na ma da mota 10 sun zama miliyan 5. Naira miliyan 5 kuma zan ɗauko ɗiyan talaka in kai asibiti, in biya musu makarantu, in diba marasa lahiya, kuma in sai musu magunguna a ba su. Yadda ka ƙaru kuma sai mutanen sun ƙaru. Idan ka je garinmu za ka ga ina yawo ƙasa, saboda duk wanda zai kawo koken shi na taimake shi. Akalla yanzu ina da mutum ya kai 150 a asibiti kwance, wanda na sa aka yi operation cewa ga ya typhoid ta kama cikin ya kumbure a ƙauye, babu naira wurin mahaifiyar shi, in ɗago shi in sa a operation, in sai musu masara in ba su. Taimako ne nake yi cikin taimako, cewa in na baka mota ta miliyan 4, kai ba za ka iya hidda miliyan naira 500,000 ba ka taimaki mutane. Shi yasa nake amfani da wannan.
Ma'ana yanzu kamar misali idan ɗan mazaɓarka yana son wannan tallafin kuma bai da ₦500,000 kuma mota yake so, ko yana bai da ₦300,000 kuma yana son babur, shikenan ba za ka bashi ba misali kenan saboda bai da wannan kuɗin?
A'a, zan bashi. Ai na bashi, ba ce a nike ba nan take sai ya ba da, Haji Zaharaddini. Ba ce a nike ba nan take sai ya ba da. A'a, zan bashi in kawo mashin na miliyan 1,550,000 in bashi, in ce ya kira mai saye. In ya kira mai saye, za a saida shi mashin ɗin miliyan 1,450,000. Nan take ya ɗau 350,000 ya ba da a sa cikin baitulmalin talakawa, wani foundation ne na kawa na taimakon talakawa. Shi kuma ya ɗauki miliyan 1 da ɗari ɗaya je ya sana'a ko kuma ya sayi mashin saka.
Amma kai tsaye me zai hana ka bashi kuɗin ba tare da ka shiga harkar mashin ba, ka kawo mashin, ko dai akwai wani abu ne da ake ɓoyewa shi yasa ake sayan mashin ɗin da mota?
A system ne ake yi, ana wani target ne.
Maimakon ka ba da kuɗin.
System ne ake na cewa idan yanzu na ɗauki kuɗi na ba mutum ga hannu. Wannan shekarun yadda ake ɓarawo ma kaɗai ya ishe ni hitina. A ga ina ɗaukan manyan kuɗi irin miliyan 1, miliyan 2 ina ba wani, kai kanka ɓarawo ma ya ishe ni hitina na duniyar nan. Amma in aka baka mashin, duk duniya ta san abin hawa aka baka. Akwai masu hali waɗanda nake ba, waɗanda su kuma za su je da mashinan su haya ƙauyukansu, su samu kuɗin rihin asiri.
To amma kana sanar da cewa misali kamar muna samun rahotanni irin tallafi na da kuke ba da na 'yan siyasa, takin zamani, babura ɗin ana ba da misali kai ka saya a ₦20,000, za a je a sai da shi a ₦13,000 ko 12,000. Ba ka fargaba cewa garin haka kuɗin da ka zuba za su sulale kuma mutanen da ka ba su gaje abin ba?
Ai akwai taki wanda na ba 'yan noman rani, duk kyauta na ba su. Ai shi wannan ƙananan abu ne, wannan kuma babban abu ne, gagarumin abu ne.
To wai mutanen ma da kake ba wannan tallafin kamar 'yan jam'iyyar APC kake baiwa ko kuwa mutane, ni misali idan ni ɗan ƙaramar hukumar Kaita ne ina zaune a Inuwa, ni ba ni ma da katin jam'iyya, kakan zo ka same ni, ko dai mutanen ka na jam'iyya ne kaɗai misali?
A kai idan ɗan jam'iyyar APC ne wanda aka wahala da shi, na zo a majalisar dokokin jihar Katsina. An ɗauki mota mai kyau an bani wanda zan ji daɗi in shiga ofis in yi ayyuka. Na je da kai, na hita da kai rana da wahala da ihu da menene, ka sha wahala. Ai akwai awakai waɗanda nake ba mata. Yanzu haka na ba da akuya ta kai guda 800 wurin mata. Sannan nan gaba akwai kekunan ɗinki wanda zan ɗauka in ba mata. A'a, idan na ga kai ɗan siyasa ne ka sha wahala, akwai shugabannin fati, akwai delegate, akwai dattawan jam'iyya, akwai shugabannin runwa, akwai yan APC, haka nan ma zan ga mutum bayan Allah matashi wanda ke zuwa yana goya mini baya, in ga cancanta, kuma sai wanda ya sha wahala. In ce to wani ya kamata a bashi babur don ya je ya warware matsalolin da ke gaban shi.
To kenan kamar misali wannan tsari da kai fito da shi kana ganin hanya ce ta 'yantar da mutane su tsaya da kafar su, ba cinna ba kawai dai misali kawai don a ce Kwaskwaro yana raba kayan alheri kamar yadda ake faɗi, ka dinga samun abin nan na siyasa.
Na hito da hanya ce ta alheri Saboda ni kaina ina jin daɗi, Allah na taimako na. Saboda wahalar da matasa ke ciki, in ba wannan system ɗin ba, ba inda za ka taimake su. Sannan kuma ba kyau ba ne ba ka tara mutum 20 ka ce ka ba su babur ɗaya. Su je su saida, su rabe kuɗin, su cinye nan take. Duk akwai yaran bula a yanzu haka ina da yaro a kai ta wani Isa da na bashi babur ɗin ya saida, masara yake zuwa ba koriya su. Yanzu shagon shi na nan cike tab da masara. Yana taimakon al'umma, kuma yana ciyar da kanshi, kuma yana taimakon iyayen shi. Kaga wannan na samu ci gaba, Allah zai saka man da alkhairi.
To, Honorable Kwaskwaro, kafin mu karkare, yanzu kamar a iya cewa sauran shekara 2 kafin shekarar zaɓe, kuma gashi yanzu a iya cewa siyasa ta yi nisa ma a jihar Katsina da sauran sassa na Najeriya. Kana ganin wannan abu ne mai kyau ga mutane talakawa da kake wakilta a ce a yanzu 'yan siyasa sun fara magana siyasa daidai lokacin da aka ci zango, misali aka yi rabi, ga kuma rashin tsaro yana ci gaba da wakana?
Ai dama har Zaharaddini yan haɗama ne, yan haɗama ne, yan baƙin ciki ne, kuma su waɗanda ke magana siyasa dama mun yi gwamnati da su. Mun yi gwamnati da su. Akwai ofishin da muke zuwa mu zanna, an aka kawo tuwo, kuɗi za a zuba cikin kwanoni a tashi da su. Kuma yanzu su ne jagororin siyasa a dawai. Su haɗama ce ta taso musu, yanzu ba magana siyasa ake ba. Magana ake which way out na a saman mu bayan Allah tsaro, mutane su zanna lafiya. A bar kisan mutane, a bar kama mutane ana cewa su biya kuɗi. Barayin da ke daji su maido makamai a amsa. Ko ya ba su wuraren kiwon su. Su jama'a su yi kasuwancin su. Su kuma hila ne a bar su zo su buɗe hanya inda za su ci abinci su zanna lahiya. Haɗama ce ta mutane waɗanda su lokacin da aka ba su ba su iya yin komi ba. Wanda ke shugaban adawai shi ne lokacin gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ta washi shugaban kwamitin tsaro wanda ya rinka kwashe kuɗin gaban ma ake sa kuɗin cikin kuloli in aka zo.
Wannan babban zargi ne kake wanda mu DW Hausa ba mu da hujjojin wannan zargi. Idan misali aka ta taso, za ka iya kawo hujjar da za ka kare wannan zargi?
Yo, in ban iya zan yi magana? A zan iya kare zargin.
To amma misali yayin da kake faɗi wannan zargin ko kuma gwamnatin nan.
Ba zargi ba ne ba, gaskiya ce nake gaya ma. Lokacin da ake baya an yi wannan abubuwan. Kowa ya san an ba su shugabannin tsaro sun gaza yin tsara.
To amma misali kamar yanzu gwamnatin da kake karewa.
Malam Dikko Umar Radda ba zai ɗauko wani mutum ba ya aje shi ya miƙa mai kuɗin mutane ya cinye, ba tsaro ba tsaro. Shi da ya zo siftan ya zawo na tsaro. Kuma yanzu haka ana nan ana ƙara shirye-shiryen yin tsara.
To amma Kwaskwaro, abin da mutane suke cewa shine ku kuna zargin ɓangaren adawa da cewa a baya sun riƙe kuma ba su yi komi harkar tsaro ba, amma ku kuma yanzu ana maganar naira biliyan 36. 'Yan jihar Katsina da sun ji an faɗi wannan naira biliyan 36 nan, wasu sai su fara hanta su ta fara kaɗawa. Kamar ku.
Ina tambayar ka, wancan tsaron da ake na baya, ka san ko biliyan nawa aka kashe? An haɗi ma. Mu dan ba Muka hito hili muke yin gwamnati kan hwaihwai, muke faɗin abubuwan da aka ba da.
Kai ka sani ka faɗa mana?
Wancan an gaya ma ko biliyan nawa?
To amma ka sani yanzu ka faɗa mana misali? Na ce ka san abin da aka kashe a wancan lokacin, ka faɗa mana yanzu.
Ai shi ne na ce maka mu ne muka hito muke gwamnati kan hwaihwai. Su lokacin ai ɓoye ba su faɗa abin da aka ba su ba.
Amma wannan gwamnatin taku ta kan faifai ga kuɗi naira biliyan 36, ga kuma hare-hare irin na unguwar Mantau ɗin nan. Yaya kenan misali?
Ai inda za a kama mu da laifi ya Zaharaddin da ban mu sai kayayyakin aikin nan ba. Mai girma gwamna ya sai motocin nan, ya sai makaman nan, ya sai bula bula ɗin nan, ana biyan ma'aikatan nan allowance, an ɗauki NC Watch ana biyan su. In ka sa calculator ka irga, sai kaga kuɗin nan baki ɗaya an kashe su.
To yanzu misali, tunda a matsayinka na ɗan majalisa kana goyon bayan salon mulkin gwamna Dikko Radda, baka zargin a zarge ka da cewa, ko in ce baka fargaba a zarge ka da cewa ku 'yan majalisa Katsina kuna nema ku zama 'yan anshin shata, duk inda gwamna ya ce a yi nan, maimakon ku yi bincike kan wannan korafin da wasu suke kan biliyan 36 nan, kuna ma yaba ma gwamna misali?
To abu 'yan majalisa, duk wanda kaga ke ɗan majalisa yana chairman kwamiti na wani abu. Muna da chairman kwamiti na security. Suna zuwa oversight, suna bincika abin da aka yi da wanda ba a yi ba.
Da an iske badakala za mu maido ta majalisa mu zanna, mu ba 'yan anshin shata ba ne ba.
Amma badakala nawa kuka bankaɗo a gwamnatin Katsina a wannan zangon naku?
Ai babu badakala, mun tsare. Mun tsare, ba wasa a majalisar dokoki, ba ka wasa da kuɗin tsaro. Mai girma gwamna ya hito kuɗin tsaro akan waiwai ya faɗi ana ba da waɗin an so kayayyakin tsaro. Ina wani zai iya zuwa ya badakalar su? Bai yiwuwa.
Amma wasu suna zargin cewa ko 'yan majalisa idan kuka je wannan oversight function, wato duba ma'aikatu da hukumomin gwamnati, kukan je ne kawai domin ku samu alheri, ku samu wani abu kawai shikenan a rufe kawai a wuce wurin.
To gara da kace suna zargi, gara da kace zargi, tunda ba su da tabbas. Daman zargi ai wannan za su rinka yi, adawa ce, mine ne, amma mu babu wani, in mun je oversight babu wani abin da muke ansa.
Idan za ka bayyana gwamna Dikko Umar Radda da salon mulkinsa, kamar ya za ka bayyana mutumin da bai san Katsina ba ko kuma yake jin labarin gwamna Dikko Radda, me za ka ba shi labarin mulkin da ake a Katsina? Domin wasu suna ganin wasu abubuwa a shafukan sada zumunta, amma a zahiri kai a fahimtar ka, tunda kai kana goyon bayan Dikko Radda a matsayinsa na gwamna, kamar ya za ka bayyana shi ga jama'a?
Wallahi tallahi da mutane sun san Dikko Radda za su bayyana shi zaman waliyin Allah. Wallahi tallahi mutum ne na kirki, mutum ne wanda yake tsaye kan rayuwar jama'a, mutum ne wanda mai te mai yawa, mutum ne wanda yake samun ƙalubale daga can sama, yana shan wahalar duniya. Cikin ƙarfin shi yake yana yi tsakanin shi da Allah da Annabi. Jiba yadda ya sabkan ma Katsina ayyuka, ya ƙirƙiro noma, yadda ya inganta noma, kamar ya ɗauko noma ya kawo nan. Duk wata akwai kwaltocin da yake mu wadda ringiro wadda ta ratsa Katsina ta zagaya. Wallahi ɗan aikin Sardauna ake, sai an tona wurin, an kwashe ƙasar da ke wurin, an zuba wata ƙasa, saboda kwalta akalla sai ta shekara ta hi 80. Ko aiki za shi ingantacce yake yi, bai kawo abin da za a wulaƙanta dukiyar al'umma, kuma ya tsara dukiyar al'umma, amanar ta ya ɗauka ya tsare, kuma yana kula kullum hankalin shi na wurin tsaron nan.
To a ƙarshe me za ka gaya wa jama'an jihar Katsina gaba ɗaya dangane da harkar tsaro wadda ita ce tafi damun mutane, tabbaci da za ka ba su wurin ɗaukar mataki ga wato daga hukumomi?
Na ɗaya har Zaharaddini ina gaya mutanen jihar Katsina, jama'a a ji tsoron Allah. First of all, da an ji tsoron Allah, in Allah da Allah zai ba mu mahita. Saboda bai yiwuwa kana saba ma Allah, ana shaye-shaye, ana ɗauka 'yan yara, ana jewa cikin ramu, ana kashe jarirai, ana menene, kuma Allah ya baka ƙasar na lahiya. A ji tsoron Allah. Idan aka mai da hankali ga jin tsoron Allah, sai kuma a taimaki ita gwamnatin da labarai na sirri. Ma'ana duk wanda aka ji ya motsa ba a yarda da shi ba, a ɗauko bayanin a kama gwamnati, gwamnati buɗe take. To insha Allah in aka yi wannan hajji Zaharaddini, da ikon Allah da ikon manzon Allah, wannan tsaron zai zama tarihi ƙarshen shi insha Allah.
Honorable Sirajo Abdu Kwaskwaro, ɗan majalisa na jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Kaita, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To na gode.
DW Hausa Hausa Hausa.